A halin yanzu ƙasar Rasha ta fara jibge sojawanta da makamansu a ƙasar Burkina Faso. Ƙasar Rasha ta turo da sojawanta 100 zuwa ƙasar Burkina Faso domin taya su yaƙi da 'yan ta'adda da kuma tsaron fadar shugaban ƙasa Ibrahim Traore. Ana sa ran nan da kwana 2 kingin tawagar za ta ida zawa a ƙasar Burkina Faso, soja 200 zuwa 300, domin su taya ƙasar yaƙi da 'yan ta'adda da kuma tsaron fadar shugaban ƙasa, sakamakon fuskantar barazanar da fadar shugaban ƙasar ta Ibrahim Traore take yi kowane lokaci zuwa lokaci. A hawan shi na sabon shugaban ƙasa yanzu an kai kimanin sau biyu ana ƙoƙarin a yi mai juyin mulki a cikin ƙasar shi. Su yasa suke ganin cewa ya kamata su gayyato wasu sojawan wasu ƙasa waɗanda suka fi su makamai domin su taya su riƙon mulkin ƙasarsu, domin su daidaita ƙasarsu. Kuna ganin cewa wannan turban da ƙasar Burkina Faso take so ta hau daidai ne na ka ɗauko sojan wata ƙasa domin ya taya ka yaƙi da 'yan ta'adda a cikin ƙasanka, alhali ka kori na wata ƙasa, kuma har ka kashi fadan shugaban ƙasa? Kuna ganin wannan al'amarin daidai ne? Wasu ma suna ganin cewa ya kamata Nijar ma ta yi irin wannan al'amari, saboda akwai munafukan cikin gida da sauransu, ga ƙasar Faransa da take kewaye da mu da sauran makirai 'yan ƙungiyar yawo. Ya kamata ƙasar Nijar ita ma ta gayyaci sojawan ƙasar Rasha domin su taya su riko da kuma yaƙi da 'yan ta'adda a cikin ƙasa. Wasu da dama suna ba da ra'ayinsu ganin cewa waɗannan al'amuran kuskure ne, ku je ku sayo makamman da kanku, ku ku riƙe wa kanku da kanku ƙasa, wannan shine jarumta. Menene ra'ayinku game da waɗannan bayanai? Muna fatan Allah ya bamu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa mu. Nagode, ma'assalama.
Respect. Magana ce ta yi wadda take ɗauke da harshen damu akan 'yan Larabawan da aka kama cikin Nijar waɗanda suka je farauta ba bisa ƙa'ida ba, 'yan Libya. Sai aka kama su, kuma diya rashin jituwar da ke tsakanin su ko sati ba su ba, sai kuma aka je aka karɓo su. To zan yi magana ne akan abin da ya shafi mutanenmu da ke fita ƙasashen Larabawa, ba Libya kaɗai ba, ba Alger ba, ba Saudiya ba, ba Qatar ba, ba ko ina da kasan ƙasashen Larabawa ne, inda ake musguna ma baki, ake wahalar da shi. Ku yi haƙuri, gaskiya ce, don saboda sai ta ɓata masu rai. Ka tai ka yi tunani ka gani, duk ƙasashen da kake ganin baki, musamman ƙasashen Laraba, duk irin walakanci da tsana da komai da yake fuskanta na rashin cewa wai shi ya zo ne a matsayin wanda bai da takardu ko wani abu. In ka tai ka diba, sai dai ya taimaka ma ƙasar, ya ƙara tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru. Sa ko ba haka ba ne? Aiki muke, ma'aikatunsu ne, sharikokinsu ne, gidajensu ne, komi nasu aiki ne muke, muna taimaka ma ƙasashensu suna ƙara haɓaka. Amma a haka ake kame ka a daɗe ka ba bisa laifin komai ba. Amma sai ka samu daga cikin namu waɗanda suke ake turawa don su kula da mutane a barra, za ka samu za a samu gurɓatacci daga cikinsu waɗanda ke neman kai ka ba su kuɗi su fidda ka. Wannan shi kishi irin wanda su 'yan Libya suka nuna shine kishi na asali. Kana kishin naka, ya yi laifi kuma ka je ka karɓo shi. Mutane na sun zo ba bisa ƙa'ida ba, to ba ni su in tura su ƙasarsu. Amma fa ka duk irin walakancin da ake muna cikin ƙasashen Laraba, wai dan mun zo hijira gaira shari'i. Duk yawan mun shigo ƙasar ne da niyyar mu yi aiki mu samu, kuma su ma su samu lumkin balimkin abin da muke samu. Amma haka ake daɗe ka, kuma ka ga mutanen mu sun yi shiru shiru. Hey Allah na wallahi. Amma ka dika gani, sabi tsabar rashin kishin kawai. Kana ji kana gani, kana da matsayin da kake iya fiddo mutum, amma ka bar mutane su shekara shekara bi uku, kai wani wallahi sai a yi ta'aziyyar gidansu, a ƙara ma zama makoki, a watse a kan ya mutu. Wallahi bawan Allah yana can daɗi, babu laifin yau babu na gobe, kuma an san da su. Kai ƙarshe ma ka samu wani gurɓatacce, shi neman na shi ke kai da kake gidan kasu, kai ma 'yan uwanka magana su ba da kuɗi. Diyawa yana da matsayin kuma shi aikin shi ne wannan, amma a ba da kuɗi a fidda ka. Mun san akwai masu yi tsakani da Allah, kuma mun san akwai masu ƙoƙari a cikin irin waɗannan abubuwan. Kawai abin ya ban mamaki ne yadda mutum ya shiga wata ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, kuma yake taɓa dukiyar ƙasar da dabbobin ƙasar, aka kama shi bai sati ba aka sake shi. Kuma a nan gida su ba su da jituwa da junansu. Amma mu kadi in ka kai tunani, mu ne ke taimaka ma ƙasashen nasu fa.
Aiki gari ba mu ne ke aiki. A kowace ƙasa in dai akwai baƙaƙe, za ka ga mafi yawancin aiki na sharikoki, aikin masana'antu ne, ma'aikacin ne manya-manya, duk baƙaƙe ne. Amma idan walaƙanci ya tashi towa kanmu yake ƙariya.
To, abin da nake so in kawo haske a wannan wuri, na ji ana cewa Dynamique Citoyen pour une transition réussie. To, ban san ba 'yan Dynamique talaka ne 'yan ƙasa suke son su yi tromper ko soji. In ka ɗauki dai soji, tun daga mai girma Janar Abdurrahman Tchiani da ministan tsaron ƙasa Janar de Corps d'Armée Salifou Mody da ministan cikin gida Janar Tumba da chef d'état major Musa Labamu da gwamnan Yamai Asuman Adamu Haruna da ministan ciwon lafiya da ministan sufuri na transport da Colonel Ibro da SP Sahabi, kaɗan dai daga cikin wanda suka jagoranta tafiyar. To, ban san ba cikinsu wane ne yan Dynamique Citoyen suke ganin suna ma iya wayo, suna iya mishi wayo ko suna iya mai dubara. Wanda suka ba horon shi ruwa ƙasar Faransa gaba ɗaya, yanzu ka zo nan wurin ka ce kana son ka yi dubara ko ka yi wata hikima da ba za a gane ka ko mu 'yan ƙasa ake son amma dubara ko amma wayo. 'Yan Dynamique Citoyen, magana ta tsakani da Allah, 'yan siyasa ne gaba ɗaya. Tun da me yasa nace 'yan siyasa ne? Abin a lokacin tsohon shugaban ƙasa Isu, daga conseiller sai chargé de mission, daga wanda aka naɗa mai bada shawara sai wanda ake aika balaguro, har shekara 10, har wasu suka samu 12 ma, hawan hawan gana Bazoum suna nan ana dama da su. A lokacin da muke kokowa horon shi katta zaka Nijar, ka a kawo bazu, ka a kawo drone, a lokacin suke cewa a kawo, ai za a tsare ƙasa, za a kare ƙasa. Muka ce ba dan 'yan Nijar ba ne, ba dan kare ƙasar Nijar ba ne ko cikin ƙasar Nijar, dan wani abu ne daban. Muna nan, Allah ba mu gaskiya. Yau 'yan Dynamique Citoyen 'yan siyasa ne wanda suke alaƙa da 'yan siyasa a ɓoye. Yanzu sakamako ne ke hitowa, sun kai ta cikin ƙasa suna gwada kansu. Ɗan farar hula wanda suka yi gwagwarmaya, 'yan Dynamique ba su zama escadrille ba. Duk wanda ya zama escadrille an sani. MNSP inci da mu aka fara, da mu aka ƙare zama escadrille. In ka hito daga aéroport, mu ce ta biyu in za ka zakwa wadata. Duk ƙungiyoyin da suka yi zama na escadrille, banga Dynamique, ɓangaren Dynamique babu ta, ba su zama escadrille ba. A lokacin ma na farkon suna yakan ma transition kin. Yanzu ne daga baya ake angulu da kan shamuwa. To, yanzu mutum na zuwa ka ce ka zo ka tara.